Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Cikar Burina na marubuciya Ruƙayya Ibrahim Gawata, matar Abdulrashid Zubair, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sai a lokacin ta ɗan saki fuska jin an yabi Prince Charming ɗinta. Ta ce, "Amin ya Allah, thanks," ta ja motarta ta yi gaba. Bin motar ya da kallo yana tuna wasu abubuwa a ran shi. Imran na zaune a falo yana karanta newspaper, Aisha ta fito da towel a jiki. Ta ce, "Sweetie, mu je mu yi wanka. Mu je mu yi wanka a pool, please." Ya kalle ta ya ce, "Anything for you. Zan baki wani abin mamaki, amma mu shiga ruwan ka gani." Bai musa ba ya miƙa mata hannu ta ja shi, suna zuwa bakin pool da sauke towel ɗin jikinta ta fara rage mishi kayan jikin shi. Cikin ruwan suka shiga ta fara wasa da dukkanin. Ya yi mamaki ƙwarai da gaske da abin da ta yi mai, murya na rawa ya ce, "Aisha, dama kin iya irin waɗannan abin shi ne ba ki taɓa min irin shi ba?" More are coming insha Allahu. Dama hankalina ya kasa kwanciya ne saboda tunanin Yaya Hajara, yanzu kuma ta yi aure hankalina ya dawo jikina. Don haka it is my time to make it up for my husband. Zan mayar da kai shalele, kullum zan dinga fito maka da sabbin abubuwa da zai yi making make up a wancan zaman da muka yi. Salo-salo Aisha ta dinga yi wa Imran har ya gama ficewa a hankalin shi ya rasa duniyar ma da yake ciki. Tun daga lokacin suka fara rayuwa mai daɗi, Hajara sun gama exams. Suka keta hazo zuwa Saudiyya, Dubai da Kuwait. Wani sabon rayuwa mai daɗi suka gudanar a wajen, sun gurji juna inda ya kamata. Hajara ce mai hawa ta yi aiki kusan ko da yaushe. Hakan ba ƙaramin daɗi yake yi wa Prince ba in tana kai. Abubuwa da dama sun faru masu daɗi da akasin haka. Aisha ta gama makaranta da sabis lafiya inda take aiki. Sun so ta ci gaba da musu, sai dai ta samu aiki a BBC Hausa. Ba ƙaramin murna suka yi ba, babu ɓata lokaci suka tarkata ita da 'ya'yanta guda biyu. Mai sunan Baban Imran da maman shi da mijinta suka koma London da zama. Mijinta ma ya samu aiki a can don a wani BBC ya musu hanya. Hafsat ƙawar Hajjo ta gama secondary school, tun kafin ta gama Prince ya yi wa ƙanin shi Kabir magana kan ya je ya ganta. Suna haɗuwa ya ce ta mishi sosai don Hafsat fara ce kuma suna kama da Hajara. Sun daidaita kansu aka yi aurensu cikin girmamawa da mutuntawa. Iyayen su Prince manyan mutane ne da suka san darajar mutane. Sam ba su raina wa su Hajara ba, sun mutunta. Bayan aure ya nema mata makaranta. Kulu ta yi rawa ta yi juyi ta yi wa kanta kirari, Malam Kabiru ya zama sirikin sarki guda. Yanzu har fadanci ake mishi, sam baya rasa kuɗi a hannu saboda akai-akai Hajara da Aisha ke mishi aiki kafin su ƙara settling. Bai bar jan motar shi ba saboda yana jin ya kai ne tunda yana da motar kanshi. Kayan sawarsu ma ya canza bare abin da suke ci. Kulu ta zama babbar hajiya, binta ake sau da ƙafa a gidan. Habib ya yi kuɗi, ya gama makarantar shi. Yanzu ya huce abin da Huwaila ta yi mishi. Yanzu ya huce abin da Huwaila ta yi mishi, domin haka ya siya musu fili aka fara mata gini. Yaran su biyu da Queen ta ce ita sam ta gama haihuwa don ba za ta tara yara ka tsufa da wuri ba. Ba yanda ya iya hakan ya haƙura, amma ya ce gaskiya nan gaba akwai possibility ɗin zai ƙara aure in har ba za ta ƙara haihuwa ba. Jin hakan ya ce za ta ƙara guda ɗaya. Queen tana son Habib sosai, don haka shi ma yake ƙoƙarin kyautata mata. Bayan Hajjo ta gama service, Prince ya tafi course a Germany, tare da Hajjo ya tafi. Suna zuwa ya sama mata masters a can, shekara 2 suka yi a can suka dawo. Kwana 3 da dawowarsu ya ce ta shirya za su unguwa, ta shirya cikin lace mai shegen kyau. Da ganin shi zai kai 50K. Wani babban asibiti suka nufa, a bakin gate ya yi horn, da sauri mai gadi ya buɗe suka shiga. Cikar Burina Medical Center a jiki. Ya miƙa mata takardu ya ce, "Wannan asibitin naki ne." Ta buɗe ido tare da dafe ƙirji. "Nawa?" Ta tambaye shi, ba ta jira amsar shi ba ta yi tsalle ta rungume shi cikin murna ta ce, Mijina, you are the best of all. Alhamdulillah for having you as a husband. I love you. Ya ce an gama komai ma, har ma'aikata an ɗiba. Monday za a fara aiki a ciki bayan an yi walima. Hajjo ta yi murna ba kaɗan ba ranar da aka buɗe asibitin. To a surprise sai ta ga Kamila is one of her workers. Dukkansu are very surprised duk da suna waya sosai. Kamila ta gaya mata sun dawo Kaduna da zama bayan tafiyarsu. Kuma ta gaya wa Hajjo ta samu aiki a wani sabon asibiti. Hajjo ta ce, ya aka yi haka? Kamila ta ce, Allah ya sa ke ma kin samu aiki a nan. Hajjo ta ce, asibiti na ne wannan Kamila. Ba ki ga sunan asibitin ba? Kamila ta ce, wallahi ina gani Umma na tuna. Ba ta da zance sai na cikar buri. Allah sarki, ashe za ta ga wannan cikar burin nata. I'm happy for you, my friend. Hajara ta gama zama Big Hajiya ta yi rolling idonta ta ce, thanks, my friend. Kamila ta ce, yau ga ni a ƙarƙashinki, Allah mai iko. Amma na yi murnar hakan 100%. Suka yi hugging ɗin juna. Kulu ta gama gininta na gani na faɗa da ke tana da hope a rayuwa. Shi yasa tun farko ta fara foundation ɗin gini babba kuma mai kyau sosai. With the hope Allah zai taimake ta. Sai ga shi cikin ikon Allah ta yi komai fiye da yadda take tunani. An saka abubuwan more rayuwa kala-kala a cikin gidan, hatta kayan sakawa. An siya musu sabbi. Hajjo da Aisha sun siya wa mahaifiyarsu manyan manyan buses guda uku don su dinga kawo mata kuɗi. Kullum sun siya mata motar hawa RAV4 sabo dal. Hajjo ta ce ko za a sama mata direba. Kulu ta yi tsalle ta dire ta ce sam ita za ta tuƙa motarta. In ban ja mota da kaina ba, meye daɗin motar? Haka aka samu mai koya mata kafin su koma sabon gida. Ta je Makka ta zama babbar hajiya kamar ba ita ba, ta yi ƙiba, ta murje, ta yi kyau. Hajiya Hauwa'u ta dawo ba zancen Kulu, sai Hajiya Hauwa'u. Hajjo ta haifi yara guda biyu, namiji da na mace. Prince ya yi wa Kulu kara sosai, ya saka wa macen suna Hauwa'u. A cewarsa jajircewarta ne ya sa ya samu cikar burin shi har ya aure ta. Inda ba ta jajirce ba Hajjo ta je jami'a ba, da ba su haɗu ba. Sun buɗe wa Malam Kabiru babban supermarket mai ƙofa uku, ana siyar da abubuwa da dama a ciki. A saman shagon sun rubuta ‘'Ya'ya Mata Shopping Complex. Yana gani ya gane me suke nufi da sunan, wato ‘ya'ya mata sun mishi rana. Hawaye ya share ya ce, Allah na gode maka, ni da nake ganin ‘ya'ya mata ba su da amfani a rayuwa sai ga shi sun rufa min asiri. Allah ka yafe min. Kuka ya dinga yi wiwi da ya ga motar hawar shi da suka siya mishi. Ya kira su a waya ɗaya bayan ɗaya yana neman yafiyarsu. Malam Kabiru sai dai ya zauna a wajen da aka tanada don shi. Yana kallon abin da suke yi yana ba da direction. Ya yi shar da shi ga haƙoran makashi da ka gan shi ka san ya samu hutu. Yau Kulu ta gama sabon gidanta, duk matan gidan sun rufa mata baya. Kayan ɗakinta da na sakawa duk su ta rabawa. Don ko tsinke ba ta fita da shi ba, sun yi murna ba kaɗan ba. Hajjo ta siyi gidan da suke ciki ta yi kwaskwarima. Ta ce su yi ta zama sai lokacin da Allah ya hore musu suka yi nasu kafin su tashi. Har da hawaye suka yi. Kulu ta ce, ina neman yafiyarku duka a zaman da muka yi. Don Allah ku yafe min in akwai wanda na saɓawa. Ni ma na yafe muku. Duka suka ce sun yafe mata, su ma ta yafe musu. Su ma ta yafe musu. Huwaila ta ce, Hajiya Hauwa'u, don Allah ki yafe min duk abubuwan da na yi miki. Na yi nadama, yau na gane cewa albarkar 'ya'ya ake nema, ba wai mace ko namiji ba. Kulu ta rungumo ta ta ce, na yafe miki, ni ma ki yafe min. Huwaila ta fashe da kuka. Kulu ta ce, ba komai Huwaila, ya wuce. Allah ya yafe mana baki ɗaya. An sha walimar buɗe sabon gidan Kulu, bakinta ya ƙi rufuwa. Don tsabar farin ciki, ta miƙe tsaye bayan ta yi sallama ta yi musu godiya ta ce, alhamdulillah. Yau na ga amfanin haihuwar 'ya'ya mata a rayuwata. Kuma na ga amfanin jajircewa a kan ilimin 'ya mace. Alhamdulillah. Na gode wa Allah, ina jan kunnenku a kan duk yaran da Allah ya ba ku, ku yi ƙoƙarin gode mishi. Ku bi su da addu'a Allah ya sanya musu albarka, ba wai ku tsaya zaɓa ba. Sannan ya kamata iyaye su gane cewa ilimi ko da ba ka yi ba, Ka yi ƙoƙari ka jajirce a kan ba wa 'ya'yanka ilimin boko da na Arabiyya. Don kuwa na ga amfanin hakan. Duk wahalar da na sha a kansu ya zama tarihi yanzu. Allah ya nuna min cikar burina. Tammat bihamdillah. Alhamdulillah, Allah ya nuna mana mun kammala wannan labari mai suna Cikar Burina. Godiya da jinjina gare ku, masu sauraron mu a koda yaushe.
Da kasancewa da mu domin ci gaba da antayo muku daɗaɗɗen labaru. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, comment and like, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari.